To fa turƙashi, lamarin dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A halin yanzu dai al'amura da suke ci gaba suke komowa, suke ci gaba suna komowa ƙasar Malin. Batu ne dai na hare-hare wanda ƙasashen guda uku suke fuskanta, Nijar, Mali, Burkina, tun bayan juyin mulki, wanda a yanzu haka dai a cikin wannan Asabar ɗin da ta gabata ƙasar Malin ta fuskanci wata barazana, wanda barazanar ta jawo sanadiyar rasa ran ministan tsaron ƙasar Malin, wanda hukumomi a Mali suka tabbatar da mutuwar ministan tsaron ƙasar, Janar Sadio Kamara, bayan harin da 'yan ta'adda suka kai a gidansa. Sanarwar da aka fitar tun ranar Lahadin da ta gabata ne ta ce ministan ya samu nasarar kashe wasu daga cikin 'yan ta'addan, wanda daga bisani suka samu nasarar raunata shi har aka hallaka shi. Amma dai a asibiti wannan al'amari na rashi ya faru, wanda muke fata Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. A yunkurin 'yan tawayen Auzunawa dai na kafa ƙasar Azawad wannan al'amari ya afku. Wannan hare-hare ne dai wanda ƙasashen suke fuskanta tun bayan bara'a da suka yi da ƙasar Faransa. Shirye-shirye dai na kawo ƙarshen waɗannan ƙasashe uku shi Turawan mulkin mallaka ke ci gaba da yi. A don haka dai muke fata Ubangiji Allah ya kawo sauƙi, ya kawo mafita, ya kuma kawo ƙarshen wannan al'amari, ya kuma taimaki waɗannan ƙasashe uku don ganin sun ci gaba da yaƙi da ƙasashen Turawan mulkin mallaka tare da dukkan wayanda suke da hannu a cikin wannan al'amari. Allah ya kawo mana ƙarshen su. Muna fata Allah ya ji kan ministan tsaron ƙasar ya kuma sa aljanna ce makomarsa. Masu sauraro, a don haka dai ga wani takaitaccen rahotanni da muke ɗauke da shi dangance da harin da aka kai a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Da wannan zan ce a yi sauraro lafiya.
A yunkurinsu na kafa ƙasar Azawad, rahotanni daga kafafen yaɗa labarai na ƙasar Mali sun nuna cewa 'yan tawayen Abzinawan Malin sun yi nasarar ƙwace iko da birnin Kidal da ke arewacin ƙasar, wanda ɗaya ne daga cikin manyan biranen ƙasar. Ko da yake al'amura sun fara daidaita a wasu sassan ƙasar, kamar yadda gwamnatin Malin ta yi nasarar korar 'yan ta'addar JNIM tare da ƙwace iko da wasu wuraren da suka kama. A ranar Asabar ɗin nan ne ƙungiyar 'yan tawayen Abzinawan Mali ta FLA tare da haɗin gwiwa wasu ƙungiyoyin 'yan ta'adda irin su JNIM masu tsatsauran ra'ayin addinin Musulunci suka kaddamar da wasu tagwayen hare-hare a waɗansu manyan biranen ƙasar Mali da suka hada da babban birnin Bamako, Sevare, Mopti, Kidal da kuma Kati, inda a nan ne ma suka kashe ministan tsaron ƙasar Sadio Kamara tare da matarsa guda da 'ya'yansa biyu. Tuni dai wasu masu adawa da mulkin sojoji a yankin Sahel irin su Seliyon Al'adam suka nuna cewa wannan ya bayyana kasawar sojojin karara, kuma mafita ɗaya ita ce mai da mulki ga farar hula tare da komawar sojojin fagen daga domin yakar 'yan ta'adda da ke addabar ƙasar.
Lalle abun takaici ne, abu ne wanda duk wani mai hankali zai Allah wadai da shi, amma kuma abu ne wanda yake bayyana cewa ikon soji ba iko ba ne ba, saboda yanzu ƙasar Mali shekara ta 6 take cikin wannan abu. A yau gashi an waye gari 'yan ta'adda ba wai Kidal ba ce wadda da take hannunsu, yanzu har ya kai sun zo sun ɗauki garuruwa irin su Bamako, an yi awa 24 ana gwagwarmaya. Kenan abu ne wanda yake nuna cewar abin da muke faɗi ba yau ba, na cewar soji ya tsaya a barikin soji, farar hula tsaya a cikin ma'aikatu na gwamnati na farar hula, kowa ya tsaya ya aikin shi, shine kawai mahuta. Saboda yau duk da aka ce maka soji ya bar daji ya komo gari saboda gudun yaƙi, to wannan yaƙin kuma zai taro shi cikin garin.
Zabairu Isa, wani mazaunin birnin Bamako na ƙasar Mali, ya ce bai kamata a yi mamakin abin da ya faru ba a ƙasar, duba da irin harin da aka kai a taron liyafar abincin dare da aka shirya wa 'yan jarida da jami'an gwamnatin Amurka, ciki har da shugaban ƙasar, wanda babu wata ƙasa da ta huce faruwar hakan.
Shi wannan wanda bai gane ko bi shi zai ganin kasa hukumomi a wannan. Kenan wannan abun mu mun dangana shi da cewa kaddara ce wadda in ta zo babu yadda za a yi, kuma haka Allah ya hukunto da kwanakin sun kare. Kuma shugabanni ne waɗanda suke su sun zo ne saboda bauta ma ƙasashen, saboda Rasha, sai in ce ni ina ganin a Rasha ma ana kai mata hari har cikin capital kinta. Kuma ina gani shekaran jiya kowa ya gani yadda aka so a wa president ɗin Amurka a cikin babban wurin shi. Kenan ina ganin cewa wannan abun ba abu ba ne wanda aka ganin kasa wasu abokan huɗa ko mami, sai wanda dai bai fahimci yanda duniya ta sa gaba ba.
To sai dai babban abin da ya fi ba da mamaki shine yadda aka jiyo rundunar sojan Rasha ta Africa Corps da take tallafawa sojojin Mali ta sanar da ficewarta daga garin Kidal bayan cimma matsaya da sojojin, wanda nan take ƙungiyar 'yan tawayen Abzinawan ta sanar da ƙwace ikon birnin Kidal. Mai sharhi kan al'amuran siyasa da yau da kullum, Malam Sani Rufa'i, ya ce idan har haka ta tabbata, to tabbas zai iya taɓa kimar ƙasar Rasha a idon duniya.
To ko ba komai dai, shi wannan harin ya hudo da faɗin da ita wannan matsalar ta ƙasar Mali da ma ƙasashen Sahel suke fama. Tunda hari ne wanda ya haɗa ɓangarori daban-daban masu dalilai daban-daban wanda suka haɗu suka kai ma ita ƙasar Mali da ma wasu ƙasashe na ƙetare, wanda dalilin misali Rasha da Ukraine ta shigo cikin wannan rikicin. Ana gama duka wannan fasaha da 'yan tawaye suka yi aiki da ita da goyon bayan Ukraine ne. Yanzu ana ganin da mahata Isra'ila cikin wannan abubuwan. Kuma harin ba ita Mali ba ce kaɗai aka kama, an hari kamar ƙasar Rasha ce na kwatanta da ta kasa kare ƙasashen Sahel, wanda zai sa mutuncin ta ya zube, kuma ya sa ko su talaka na ƙasashen ko sojan ƙasar su bijire su nemi su hamɓarar da gwamnati.
Faruwar wannan lamari ya sanya ƙasashe irin su Benin da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa kamar su ECOWAS yin Allah wadai da harin da nuna goyon bayan su ga 'yan ƙasar ta Mali. Sai dai gwamnatin ƙasar ta buƙaci al'umma su kwantar da hankalinsu, inda kuma ta ayyana kwanaki 2 na zaman makoki daga ranar wannan Litinin 27 ga watan Afrilu domin karrama ministan tsaron da aka kashe a cikin wannan ƙazamin hari da ke zama irinsa na farko a tarihin ƙasar Mali. DW Hausa, Yakubu Umar Megzawa.
To Allah shi kyauta, Allah ya samu dace, Allah kuma ya ci gaba da kawo mafita a cikin wannan al'amari. Masu sauraro, tuni dai mukan kawo muku fashe-fashen baki akan wannan al'amari, inda masana da dama suka tofa albarkacin bakin su bayan da 'yan tawayen ƙasar Malin suka yi barazana a ƙasar a ranar Asabar ɗin da ta gabata, inda suka ƙaddamar da hare-hare wanda ake sa ran akwai sa hannun Turawan mulkin mallaka a cikin wannan al'amari, wanda ƙasar Faransa, Ukraine tare da Isra'ilawa sun shigo wannan al'amari, wanda suka farmaki sojojin ƙasar Malin tare da sojojin ƙasar Rashan, wanda aka fafata dai a yunƙurinsu na kafa ƙasar Azawad. 'Yan tawayen Auzunawa na ƙasar Malin suka yi wannan yunƙuri, wanda ma iya cewa akwai lauje cikin naɗi, sannan kuma akwai shauran bayanai kan wannan al'amari. Tuni dai masu fashin baki irin su Bash yan Bash sun bayyana wannan al'amari, sun alakanta wannan al'amari da yanke alaƙar ƙasar Faransa da ƙasashen uku, Nijar, Mali, Burkina, wanda tuni dai kowa ya san da wannan batu. Hakan ta sa ake ci gaba da fafatawa wajen kawo hare-hare na ta'addanci da kuma tsayawa 'yan ta'addan da kuɗaɗe tare da kayan aiki domin ganin ƙasashen uku ba su zauna lafiya ba. Bayanai dai masu tsayi sun gabata cikin wannan kafa ta mai albarka, wanda ire-iren su Alhaji Mansur sun tattauna akan wannan batu. Kamar yadda kuka ji, batutuwa ne dai masu tashin hankali da kuma ya mutsazo, wanda ya kamata ƙasashen Afirka mu farka domin gujewa sharrin Turawan mulkin mallaka da suke ci gaba da rikita ƙasashe da kuma kawo ƙarshen zaman lafiya a ƙasashen. Wanda wannan batu ne dai ma iya cewa ku ci gaba da kasancewa tare da mu cikin wannan kafa ta mai albarka, wanda ma ci gaba da kawo muku ababen da ke ci gaba da kaiwa suna komowa. Alhaji Bubakar Musa Garba cikin filin Afirkan Farka dai shi ma yi wannan batu. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu cikin wannan kafa tamu ta Hausar mu TV. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya. Wannan ƙasashe uku, Nijar, Mali, Burkina, Allah ya tsare su daga dukkan wani sharri da makircin Turawan mulkin mallaka da ma ƙasa Najeriya. Allah ya kawo mana shugabanni na gari. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji tsokacin ku, comment ɗinku Cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai mun ji.